لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Matashiyar maganar mu a wannan lokaci shine karatun Alƙur'ani da na dubban da ake so wanda zai karatun Alƙur'ani ya kiyaye. Alƙur'ani shine babban littafin da Allah madaukakin sarki ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A duk cikin littattafan da Allah ya saukar babu kama Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mafificin ku shine wanda ya koyi karatun Alƙur'ani ya kuma koyar da shi. Don haka karanta Alƙur'ani shine mafificin zikiri. Duk wani zikiri da mutum zai yi ambatan Allah, mafificin shi shine karatun Alƙur'ani. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gwada cewa duk wanda ya karanta Alƙur'ani a harafi, a kowane harafi ɗaya yana da lada 10. Amma manzon Allah yana cewa la aqulu alif lam mim harf, ba ina cewa alif lam mim harafi ɗaya ba ne, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun ma harafi ne. Ma'ana yayin da mutum ya ce alif lam mim yana da kyakkyawa, yana da lada 30. Wannan yana gwada mana falala da kima da daraja ta karanta Alƙur'ani. Ana son mai karatun Alƙur'ani abu na farko ya zama a cikin tsarki. Tsarki gida biyu ne kamar yadda muka sani, akwai babba akwai ƙarami. Babban tsarki shi ne mutum ya tsarkaka daga janaba, idan mace ce mutum ya tsarkaka daga jinin al'ada da jinin haihuwa, jinin biki da kuma janaba. Abu na biyu tsarki na biyu, tsarki ƙarami shi ne mutum ya zama yana da alwala. Yin alwala mustahabbi ne ga wanda zai karanta Alƙur'ani, ba wajibi ba ne, amma in yayi yayi abu mai kyau kuma haka ake so. Amma tsarki na janaba wannan malamai sun yi saɓani, abin da aka fi so dai mutum ya zama yana da tsarki, baya cikin janaba, ba ta cikin al'ada, ba ta cikin jinin biki, sai dai idan larura ta kama to sai ta karanta a haka, amma in so samu ne ya zama mutum yana cikin tsarki. Sannan abu na biyu, tsarkake niyya. Idan mai yin karatun zai yi ne don Allah, ba wai zai yi don a biya shi ba ne. Wanda za a ɗauka ya je karanta Qur'ani a kawo wani abu a bashi don wannan karatu da ya fi, kaga wannan karatu babu ikhlasi. Kuma akwai haɗari matuƙa ga wanda Allah ya bai wa Qur'ani ya zama kuma bai tsarkake niyyarsa ba wajen karanta shi, wajen karantar da shi, wajen aiki da shi. Domin ya inganta a cikin Sahihin Muslim a hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa farkon waɗanda za a jefa a cikin wuta mutane ne guda uku, ma'ana sunfi uku, kala uku. Na farko wanda Allah ya bai wa Alƙur'ani yana karanta shi dare da rana, sai a zo da shi, Ubangiji madaukakin sarki ya sanar da shi wannan ni'ima da ya masa, cewa na baka littafi na, ka karance, ka haddace, ka iya karantawa, me kai da shi? Ya Allah, na karanta na kuma karantar, na tsaya da shi cikin dare na bauta maka. Sai Allah ya ce duk kayi wannan ne dan a ce maka makaranci kuma an faɗa, ma'ana babu ikhlasi a ciki, ba dan Allah aka yi ba. Daga nan sai a umarni sai a kai shi wuta. Ubangiji Allah ya kare mu. Na biyu kuma shine wanda Allah ya bai dukiya, Ubangiji ya sanar da shi ni'imar da ya mai ta dukiya, na baka dukiya, na baka kuɗi, na azurta ka, me kai da wannan abin da na baka? Sai ce ya Allah, ai na ciyar da wannan dukiya saboda kai, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ce kai ne dan a faɗa. Da haka shi ma sai a umarni a kai shi wuta. Na uku shine wanda ya yi jihadi, ya ji filin daga, ya ji filin fama. Ubangiji ce to na baka lafiya, na baka ƙarfi, me kai da shi? Ya Ubangiji, na yi jihadi, na je filin fama, na je filin daga. Sai Allah ya ce kayi idan a ce maka jarumi kuma an faɗa. Da haka shi ma sai a wuta shi. Wannan hadisi tsoratarwa ne da jan kunne, mutum ya abin da ake yi dan Allah kuma ya ba dan Allah ba. Wannan akwai musiba da bala'i a ciki. Da haka ana son wanda zai karatu Alƙur'ani ya tsarkake ne shi, sanya zai wannan karatu ne a matsayin ibada dan neman lada a gurin Allah, ba dan neman wani abin duniya ba, ba dan zai yi ba ne kurin dan wani ya ce yi zan baka kaza, a'a zai yi ne dan Allah. Sai sun wani abu na duniya ya same shi bayan ya karanta dan Allah, to wannan kuma wata riba kafa ce Ubangiji ya ba shi tun a nan duniya gabanin ya je lahira.
Sannan ana son mai karatun Alƙur'ani ya kyautata sautin shi da karatun. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an." Wanda duk bai rera karatun Alqur'ani ba, laysa minna, baya nan tafarkin mu, baya cikin mu, baya kan sunna ma. A wata riwaya manzo Allah ce: "Zayyinu alqur'ana bi aswatikum." Kawata alqur'ani da muryoyin. In ka tashi karatun Alqur'ani, ka gyara muryar ka, ranga aishe da zai daɗi ba tare da wuce gona da iri. Ya zama ka kiyaye hukunce hukuncen tajwidi daidai gwargwado. Ka san ikhfa'i, ka san iqlabi, ka san izhar, ka san idgham, ka san maddi, ka san yadda ake yin gunna, kana yi daidai gwargwado, ba wuce gona da iri, ba gazawa. To wannan ana so mai karatun Alqur'ani ya kula da wannan, dan da wannan ne zai zama karatun Alqur'ani din yayi yadda ake so, ya karbu. Sannan Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani, yana rera shi, kamar yadda Allah ya ce: "Wa rattilil Qur'ana tartila." Ka rera karatun Alqur'ani rera wa karanga da shi. Dan haka wa manzon Allah ya karanta sura, sai ka ji kamar ta ƙara tsawo, saboda yadda manzon Allah yake kiyayewa, yake rerawa. Haka nan ana son mai karatun Alqur'ani ya zama yana karatu daki daki, baya cinye ayoyi, baya cinye harufai. Irin karatun da zaka ji suna yi, sai mutum ya karanta aya ma baka ji me yake ba, ko ya faɗi kalma ɗaya, sauran kuma ya wuce cikin mu'mini da gurguri, wai kuma yana karatun Alqur'ani. Wannan ba daidai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yaqifu ala ru'usil ayat, yana tsayawa akan aya aya. Ya ce "Alhamdulillahi rabbil alamin", zai tsaya. Ya ce "Arrahmanir rahim", ya tsaya. Ya ce "Maliki yawmiddin", ya tsaya. Ma'ana baya haɗe aya da aya, yana tsayawa akan kowace aya. Malamai suka ce ko da kuwa ayar ta gaba tana da alaƙa da wadda ta biyo mata, babu laifi idan ka tsaya. Misali, fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Abin da aka fi so, ka tsaya akan kowace aya. Amma da mutum zai haɗe, ya haɗe aya biyu ko uku, amma a cikin kyakkyawan karatu, kyakkyawan nutsuwa, ana jin abin da yake faɗa, to babu laifi. Amma dai manzon Allah yana tsayawa akan kowace aya. Dan ana son mai karatu ya lura da wannan yayin da zai karatu. Yana cikin ladabin karanta Alqur'ani, kada mutum ya karanta yayin da ake hayaniya, ake ihu, ake sowa, shi bai girmama Alqur'ani ba. Haka nan waɗanda suke wannan sowa da hayaniya, wajibin su ne idan sun ji karatun Alqur'ani su shiru. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah ce idan an karanta Alqur'ani, to ku saurara, ku yi shiru, ku saurari abin da ake karantawa ko ka samu rahma. Ba daidai ba ne ana karatun Alqur'ani ana hayaniya, ba daidai ba ne ana karatun Alqur'ani ana ite-ite. Haka nan ba daidai ba ne mutum ya je cikin masu ite-ite da hayaniya da farmatu, ko ya buɗe wani abin kallo ko wani sauti kuma yana karatun Alqur'ani, bai girmama Alqur'ani ba. Hatta a wajen sallah, ana son idan mutum zai yi sallah kada ya fito yana karatu da ƙarfi, abokin sa ma yana yi da ƙarfi, su cakuɗa wa junansu karatun. Wannan ba su yi ladabin da ake so wajen karanta Alqur'ani ba. So ake ma'ana ya zam suna karantawa, ko dai ɗaya na karantawa saura na ji, ko kuma idan ramuwar sallah ne, kowa ya daidai gwargwadon yadda zai yi da kanshi. Sannan kuma ana son mai karatun Alqur'ani ya buɗe da "A'udhu billahi minash shaitanir rajim". Sai dai sigar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wanda tafi inganci shine "A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi." Wannan shine sigar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake buɗe karatu da ita, musamman ma a cikin sallah. To wannan ana son mai karatu ya nemi tsari: "Wa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim." Idan za ka karanta Alqur'ani, ka nemi tsari daga wajen Allah madaukakin sarki ya tsare ka daga shaitan. Sannan kuma abu na gaba, sai mutum ya bismillah. Bismillah ɗin nan ana yin ta a farkon kowace sura, sai suratu Bara'a, ita ba yi mata bismillah kamar yadda ya tabbata kuma ya inganta muke gani. Amma ba ita ba, kowace sura ana son mai karatu ya fara yin bismillah, kamar yadda sahabbai suke cewa da can ba a gane ƙarshen aya, amma lokacin da bismillah ta zo ana gane ƙarshen aya, da jin cewa an yi Bismillahir rahmanir rahim, ya nuna kenan wancan ta ƙare, wannan wata sabuwa za a shiga. Dan haka ana son mai karatun Alqur'ani ya lura da wannan. Yana cikin ladabin karatun Alqur'ani, mai karatun Alqur'ani ya zama yana yi tare da tadabburi, tare da bibiyar abin da yake karantawa. Kana karantawa kana bibiya, kana bin ma'anonin abin da yake karanta, domin Alqur'ani babban makasudin saukar da shi don ai tadabburi. Afala yatadabbaruna alqur'an.
Am ala qulubin aqfaluha. Allah ya ce ba za su bibi karatun Alqur'ani ba, ba za su yi tadabburi ba. Tadabburi shine lura, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, wurin da Allah ya bayani ɗan aljanna kai kana shauki, wurin da Allah ya bayani ɗan wuta da irin azabar da za su gaba da ita kai ba ka so. Wannan yana shine abin da ake kira tadabburi, bibiyar karatun Alqur'ani da sanin ma'anar shi. Da haka ana son mai karatu ya zama yana yin wannan. Allah yake ta afala yatadabbaruna alquran law kana min indi ghayri Allah lawajadu fiha ikhtilafan kathira. Yanzu ba za su bibiya alqur'ani su tadabburi a cikin shi ba, da ya zo daga wani Allah ne da an samu tuka da warwara. Haka kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkaru ulul albab. Allah ke littafi ne muka sauka mai albarka shi alqur'ani dan su bibi ayoyin su tadabburi, su yi tsinkaye, su nutsu, su ji abin da Allah yake faɗa, sannan kuma dan su zama sun samu wa'azi masu hankalta kuma su hankalta. Da haka abin da ake so ga mai karantar alqur'ani shine zama yana bibiyar abin da yake karantawa. Kada karanta alqur'ani zuciyarka na wani wuri, bakin ka ne kullum yake faɗin lafazin, amma tunanin ka yana wani wuri. Kila ba ka tsallake ba ka sani ba, kila ba ka kuskure ba ka sani ba. Duk wanda yana cikin abin da yake ba a son mai karatu ya zama yana tare da shi. Ana son mai karatun alqur'ani ya yi ƙoƙari ya dinga tabbata abin da yake karantawa. Ka karanta magana kamar ƙarya, kai ƙoƙari ka bari. Ka karanta magana kaza, kada kana karanta alqur'ani kuma kana aikin abin da alqur'ani sabanin abin da alqur'ani ya koyar. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana gamdakatar, ya dace da mu zuwa ga abin da yake so, ya sanya mu cikin ma'abota